Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Akumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai ya zamanto Khaldun Sa'ud da ƙaninsa Kamil sun taso tare a cikin kingdom ɗin Dilshat Khatun. Tun Khaldun na shekara 12 aka tura sa fannin Marine soja, shi kuma Kamil na kaiwa 15 shi kuma aka kai shi Navy a can ƙasar America. A nan har suka girma, General ya yi ritaya ya samu duk wani matsayin da yake da shi a yanzu. Su ma yaransa suka sami ingantaccen rayuwa. Within the years rayuwarsu gaba ɗaya ta sauya. Yanzu Dilshad ta daɗa tsufa, sai ta yi sanyi, ta bar Jahan Khatun da hidima da ragamar rayuwarsu. Sun yi munafurcin har sun gaji Jahan Ara ba ta kula su. Ƙarshe ma da suka ga ta ƙyale musu General da 'ya'yan nata gaba ɗaya, dan dole suka haƙura suka daina shiga damuwarta. Ba kamar da can ba, haka rayuwarsu ta kasance. Sarauniya Dilshad ta hakimce tana controlling duk wani hidimar auren Janar Hamud da kuma rayuwar 'ya'yansa Sa'ud, Kamil da Subaya. Gashi a cikinsu babu wanda ba ta iko da shi, don direct za ta kafa musu doka kuma ya zauna kenan har abada. Shi ya sa ma tun farko ta sa 'yarta Jahan Khatun ta riƙe Khaldun Sa'ud kamar ɗan cikinta ba tare da wani ha'inci ba. A yanzu Jahan Khatun ta fi nuna soyayyarta da duk wani ɗaukantuwarta akan Khaldun Sa'ud fiye da ɗan cikinta Kamil, kuma duk wannan yana daga cikin umarnin Sarauniya Dilshad. A ganin su, baƙin cikin su shi zai kashe Jahan, sannan su za su yi yanda suke so da rayuwar Khaldun a nan gaba. Jahan Khatun ita ce babbar 'yar Sarauniya Dilshad, sai wata da ake cewa Jahan Zainobiya. Jahan Zainobiya ba ta da irin mugayen halayen uwarta Dilshad Khatun, bare kuma sister ta Jahan Khatun. A Afirka Jahan Zainobiya ta yi aure ta haifi 'yarta mai suna Junnut, wanda aka ɗauko ta shekara guda kenan da watanni 4 da suka wuce daga can yankin jinsin Fulani da ke kusa da Gulf of Aden da Bahar Maliya. Junnut ita ce asalin jini kuma jikar Sarauniya Dilshad ta ƙarshe a masarautar Koshidi Dynasty. Junnut ita ce asalin jini kuma jikar Dilshad Khatun na ƙarshe a duniya, wanda a yanzu babu wanda ya kai Sarauniya Dilshad ƙwallafa rai akan rayuwarta. Da suka zo Fasiya a hannun Jahan Khatun, Dilshad ta damƙa Junnut. A yanzu kamar yadda Jahan Ara take iko da Khaldun Sa'ud da Subaya a matsayin 'ya'ya, haka ita ma Jahan Khatun take da Junnut da Kamil a matsayin yaranta. To tun ranar da aka miƙo Junnut Fasiyan a kingdom ɗin Dilshad Khatun ta tsara mata sabon rayuwa mai cike da gata. A ƙarƙashin kulawar Jahan Khatun da ke ana nuna mata son uwa da uba. Sai suka haɗu duka suka maida ta tamkar 'yar ƙwai. Komai ana mata ne cikin yalwatawa da tsari tamkar dai asalin princess. Gashi ta yi farin jini sosai musamman a farkon zuwanta daular, da shike Junnut ɗin ta zo da sauran tarbiyyar mahaifiyarta na sanyin hali da kyawun zuciya. Sam bata cika surutu ba. Most of time zuciyarta a cike yake da tunanin ƙawarta Bahiya. Gashi Kamil a America yake aiki yake kuma zama, don haka bai wani zama a nan ba, amma a halin yanzu babu wanda ta fi shaƙuwa da shi kamar sa. To a watan na farko a Fasiya, Dilshad takan ja ta gefe tana nuna mata hotunan Khaldun Sa'ud, wanda akasari duk ta sa an yi sihirin muhibba mai ƙarfi a kansu. Dilshad tana alfahari da jikarta Junnut. A ganinta Junnut kyakkyawar mace ce ajin farko, don haka burinta na farko a kanta bai wuce ta ɗora ta akan fuskar mijin da take hango mata zama da shi na har abada ba. Sannan gare ta Junnut, ranar da ta fara ɗora ido a kan hotunan Khaldun Sa'ud, ta fahimci cewa tana son sa a karon farko. Jahan Khatun ne dai bata ba da hankalinta a nan ba, don kuwa ta fi ba da ƙarfi wajen goge ta tas da dukiya da kwalliya ta yadda za ta yi level up daidai da irin rayuwar da suke yi.
A hakan kafin a yi rabin shekara aka nemi tarbiyyar Junut aka rasa shi gaba ɗaya. Sai aka rasa laifin Jahan ne ko laifin Dilshad Khatun. Duk da dai ba za ka iya bambancewa. Domin kuwa Junnut gaba ɗaya ta dawo wata sangartacciya, idanunta sun soma buɗewa sosai. Ba ta jin bari, ba don komai ba sai don tarin dukiyar da aka zuba a gabanta. Kuma ga shi an ba ta cikakken dama a kai, tana facalinta inda ranta yake so, babu kuma mai hana ta. Most of time a can wajen Kamil take zuwa hutun buɗe ido a US, inda idan ta gaji da zaman kingdom ɗin. Gashi duk wani namiji na daban a cikin maza, in har ba wanda ta zaɓa ma ranta ba, to ko meye ne kuwa sai ta wulaƙanta shi. A rayuwa ita soja take so, shi yasa ma suke mugun shiri da ɗan uwanta Kamil Hamud. Da shike a nan US ɗin yake aiki, sai ya zamanto shi ne close guardian ɗinta. Ba a cika tura ta ƙasar da kowa ba. Ba a cika tura ta ƙasar da kowa ba ma in wajensa za ta zo. A iya zaman shekara da ta yi da su Kamil Hamud, shi yake ba ta tarihin rayuwar Big Brother sa, wato Khaldun Sa'ud. By now, Junnut ta sha ganin zaratan sojoji tsakanin US da Persia, amma har yanzu bata ga wanda za ta haɗa shi da tasirin da hoton Khaldun ya yi a zuciyarta ba. Ita tun da aka miƙa mata pictures ɗinsa a Kingdom, kullum ta zo bacci sai ta kalle shi ta ƙoshi. Ga shi dai ba su taɓa ganin juna ba. A kullum in Kamil zai bata labarin Sa'ud sai ya nutsu sosai, to abin na burge tana kuma shiga zuciyarta matuƙa. Duk iya yadda ta san Kamil, bata taɓa ganin shi a yanayin da yake shiga in yana maganar Khaldun Sa'ud ba, ba sai an faɗa mata ba. Ta san a duniyar Kamil kam Khaldun Sa'ud na daban ne. Bayan wani lokaci ta dawo gida daga hutun buɗe idonta da ta je, tana dab da gamawarta daga sakandare. Ranar da safe Dilshad Khatun ta mata sammako suka tafi har ƙasar India. Da alama hankalin Dilshad Khatun ya yi matuƙar tashi, don ko murmushi ba ta iyawa. Ashe abun wanda ya sani tun jiya aka aiko mata saƙon cewa an yi duba an gano cewa tauraron Junut da na Khaldun Sa'ud ba su haɗu ba, don haka aure zai yi matuƙar wuya tsakaninsu. A ranta ta ce ba zai yiwu ba. Gidan wani mutum aka kai ta, gidan kamar temple ɗin bautar gumaka. Duk an sakaya shi da ƙyalle, an kuma ajiye wasu halittu, ga hayaƙin da ke tashi daga manyan kaskon wuta wanda bata san meye a ciki ba. Wani tsohon Ba'indiye ne ya fito, ƙirjinsa babu riga, ya ɗaura farar ƙyalle a ƙugunsa. Goshinsa an zana farin layi har zane biyu. Yarensu yake yi, don haka ba su jin me yake faɗa. Wani ɗaki ya nuna mata, a nan aka shiga aka fito da ita ɗaure da jan yadi. Ta fito narai-narai, ko ɗankwali babu a kanta. Ita dai bin su take, amma ba don ta so ba, domin kuwa idon Jahan Khatun a kanta yake, ya kuma hana ta yin komai. Wani shirgegen bas mai faɗi da sakewa mutumin ya mata nuni ya ce ta shiga, har sai da ruwan da ke ciki ya rufe mata goshi. A ciki ta nutse, ba abin da take yi sai yatsuna. Sau uku mutumin yana sa ta tana nutso tana fitowa, daga bisani sai ya ce ta fito ta zauna a ƙasa. Tana zama ya shiga wasu irin addu'o'i irin nasu na Indiya, yana turara ta da wani irin hayaƙi. Jahan Khatun tana zaune tana kallon su, haka ma Sarauniya Dilshad. Haka aka yi ma Junnut wannan wankan sau uku har na rana uku, kafin nan suka fara shirin zuwa dawowa gida. Junnut ta yi ta yi Jahan Khatun ta faɗa mata menene wannan ɗin, amma sai shiru. Wani zubin sai ta ce ba za ta gane ba. Haka suka dawo Fasiya babu wani ƙwaƙƙwaran bayani. Daga bakinsu, da shike ma yau wata 10 kenan rabon Kamil da Little Laurestan, sai ya zamanto ita kaɗai ce a kingdom ɗin. Tana ta baza mulkinta ba ta da madakata. Mafarkinta a koda yaushe kawai shine ta zama queen. Sai ya bayyana mata sosai a tafin hannunta yanzu sai da ta yi da rayuwarsa. A duniya abu ɗaya ne kawai bata iya ƙetare shi, kuma shine dokokin Jahan Khatun ko na Sarauniya Dilshad Khatun in sun furta. Dan a yadda suka tarbiyyantar da ita cikin tsananin gata da so, za ka rantse Jahan Khatun ɗin ita ce mahaifiyar Junnut na asali, ba 'yar uwarta Jahan Zainobia ba. Duk wani bururrukan Junnut iri ɗaya ne da tsarin Jahan Khatun akan hidimar rayuwarta. Wani abin in ka ji suna hirar duniya, za ka iya cewa tabbas jini ɗaya ba wasa ba ne. Don kuwa Yadda Junnut take da tsantsar burin ta ga ta kai wani level a duniya, haka ma Jahan Khatun ta saka a ranta game da ita sosai. To da ra'ayinsu ya zo ɗaya, sai komai yake tafiyar musu daidai. A yanzu da Junnut ta kai shekaru 16 cif, a United States inda Kamil yake aiki, nan ake shirin tura ta ta ci gaba da karatu gaba da secondary. Daman zuwan Khaldun Sa'ud ya dakatar da saka ranar tafiyarta university. Sai ga shi shiru bai zo ba. Ci gaban labari. Cikin masarautar Koshidi. Ƙarfe 12 da ɗan ɗori wata classic private jet ta sauka a makeken Super Hoogland da ke Koshidi Mansion. Daga focal views ɗinka za ka iya hango wasu twin gambrel roofs a kan kowane edge na flat da ke cikin gidan. Tsarin gidan gaba ɗayanta ya tsaya a theme ɗin 1920s Art Deco ne. Daga waje za ka iya komai kuma an yi shi ne da sleek metallic finishes. Isowar Janaral Hamud wannan gida ya sa Dilshad Khatun ta haɗa wani babban feast inda aka ci aka sha tsakaninta da shi da matarsa Jahan Khatun da kuma Junnut da sai yau ya ganta da idanunsa. A gabansu ya yi cikakken bayanin cewa Khaldun Sa'ud ba zai samu halin zuwa ba sai bayan wani lokaci. Da shike sun ji an ce aikinsa ne ya riƙe sa, sai ba su damu ba, sai kawai suka sanya albarka. To ana washegarin zai koma inda ya fito, kafin tashinsa ne Dilshad Khatun take kawo masa magana haɗa alƙawarin aure tsakanin jikarta Junnut da babban ɗansu Khaldun Sa'ud. Cikin nutsuwa da nuna isa da ƙasaita take maganar. Cewarta Junnut jininta ce, idan muka yi wannan haɗi ba zallar zuri'armu ba, hatta Ubangijinmu zai ba mu ladan ƙarfafa wannan zumunci. Janaral kuma ya sha mamakin wannan magana, don a ganinsa yanzu ai ba kamar da can ba ne. Amma da shike ya lura ta yi mugun nuna damuwarta, sai ya ce to a bar maganar har sai Khaldun ya kammala ya zo da kansa sai a yi komai. Cike da wayar da kai ya ƙara mata da bayanin cewarsa ta yi haƙuri, shi tun ba yau ba ya san tsakaninsa da 'ya'yansa akwai bambanci wajen biyayya. Sabida yanzu yaran zamani idonsu a buɗe yake. A ranshi kuma ya bari cewa aure hurumin rayuwar ɗansa ne, ba zai so kuma ya tirsasa masa auren wanda bai so ba. Sarauniya Dilshad ta ce haka ne, ta ji ta kuma gamsu ta kuma amince. Za a jira Khaldun ya zo sai a yi magana, amma ita ma a ranta sam ba ta so jin saɓawar amsar daga wajen Janaral ba. Ta so a ce ya bi akalar ta kai tsaye kamar yadda ya saba. Amma da shike tana sane da irin shirin da ta yi a kan Khaldun ɗin, to ta san in har ta ce mashi ga Junnut bai isa ya ce mata a'a ba. Haka dai aka bar maganar tsakanin Dilshad da Janar Hamud. To duk ana maganar haɗin auren nan ne, amma Dilshad bata fito fili ta fayyace ma Jahan Khatun komai ba. Sai dai in za ta yi abu ta ba ta umarni, wanda dole ne suke cikewa babu tambaya. Da ya fito zai tafi, to Jahan Khatun ɗin ce ta masa rakiya har bakin inda jet ɗinsa inda zai tashi. Daga nan ta fi mintuna 10 tana tunani bayan tafiyarsa. Babu wani ɓata lokaci ta juyo a haukace. Don kuwa har yanzu kanta bai daina juyawa da abubuwan da mijinta ya gama faɗa mata game da maganar auren Junnut da Khaldun Sa'ud da suka yi da Dilshad ba. Kafin su rabu a gabansa kam bata nuna komai ba. Amma yanzu tafiya take cikin sauri da hasala. Bata ko damu da yadda jelar bayanta yake bin ƙasa da shara yu yana sandarewa ba. Burinta bai wuce ta ga kawai ta isa gaban Dilshad Khatun ba. Cikin ɗacin rai da bambami take sauke maganganun zuci. Ya za a yi mama ta yi min haka? Oh, dama shi yasa ta ba wa Junnut hotunan Sa'ud ranar don ta san za ta yi nata zaɓin kuma ba za ta zaɓi ɗan cikina ba? To a gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya kallon jinin waccan mayyar ba ya bi jikin ‘yata Junnut ba. Tsabar idonta ya rufe, cikin sauri a dunƙufe ta saka ƙafa cikin babban falon Dilshad. A duƙufe ta saka ƙafa cikin babban falon Dilshad, babu ko sallama ko gyara Dilshad ɗin ne a zaune a gabanta. A kan throne tana bin ta da ido. Da ta jiyo ido wani tsawa mai birkitarwa da ta jiyo wani tsawa mai birkitarwa da ta jiyo ido wani tsawa mai Firgitarwa ta yi wa bayin waɗanda suke zaune suka bar harabar wajen baki ɗaya. Cikin dauriya ta ɗan rusuna kai, muryarta har na sarƙafewa cikin tuhuma, ɓacin rai da nuna rashin fahimta. Bata tsaya yin wani gaisuwa ba, ta fara da cewa, na kasance mai miki biyayya tunda har kika sa ni na so kuma na raini ɗan wanda na fi tsana a duniya kamar ɗan cikina. Ta ce tunda Junnut ta zo gidan nan, hoton Sa'ud kawai ake nuna mata. Me yasa ba za a nuna mata Kamil ba? Mothers, please ki gaya min dalilin da Junnut za ta auri Sa'ud ba ɗana Kamil ba. Ya fi shi kyau ne, aji, kuɗi ko gata? Why, mother? Sai ta juya kai tana fushi mai zafi. Kallonta kawai Sarauniya Dilshad take yi, bata ce komai ba har sanda ta gama bambaminta ta yi shiru. Kafin ta sauko daga kan kujerar mulki ta tsaya ta ɗan Kafin ta sauko daga kan kujerar mulki ta tsaya da ɗan sauran ƙarfinta ta ce, lallai kina da yawan mantuwa, Katun. Wai shin kin ga laifina da na fiye son na ɗauke wahalar yi miki tunani akan abin da zai fishe ki da rayuwarki? Tabbas na ce Junnut Khaldun za ta aura ba Kamil ba, domin kuwa Junnut da Kamil duk jininmu ne, kin sani na sani, kowa kuma ya sani. Amma tsakanin Kamil da Sa'ud, ke kin san waye ɗan halak a cikinsu. Bayan furta wannan kalmar, wani shiru ne ya tsinke a wajen kafin Dilshad ta ci gaba. Shin in na mata haka ke za ki tafiyar da rayuwarki babu tsari? Ban yi tsammanin dan na ce haka har ya dame ki ba, don kuwa gata mai girma zan miki da auren nan. Daɗa matsowa kusa da ita ta yi kamar wacce za ta mata nasiha, ta ce, dube ni fa na tsufa, dube ni fa na tsufa kuma mutuwa ta nake hangowa. To wane amfana za ki yi don shi Kamil ya auro Junnut? Cikin burin cikar burin 'yan uwantakar mu, in na mutu ai Zainobiya ba ta ma duniyar ai. Oh my Zain, yarinya ta mai tsananin biyayya. Allah ya sa jikata Junnut ma ta sha jininta. Ke kuma sam ba kya jin magana ta, Katun. Da kina ji da tuni kin koma can Najeriya inda mijinki ya gina musamman domin ki. Ai ko ba komai dai ta san ba tsoron ta kike ji ba da kika ƙi gidan miji kika zauna a gabana. Ba ga shi kin bar ba ga shi kin bar tan ba, to ni dai yau na ga sauyin yanayi a halayen Hamud har da furucinsa. I'm sure matarsa ta fara cin galaba a kansa da bin malamai da 'yan tsubbu. Na lura ma yanzu ita ce uwarsa da ubansa. Wai baki ji me ya ce min ba? Wai ni na jira ɗansa ya zo da kansa kafin su bi umarnina. To idan baki bari yarinyar nan ta riƙe mana ɗan masu gida ba, nan gaba za mu zama tarihi mara ma'ana a rayuwar nan. Mijin da kike taƙama da shi ɗin sai mun rasa shi ni. Mijin da kike taƙama da shi ɗin sai mun rasa shi ni da ke, kuma gaba ɗaya duniya za ta zagi darajar mu. A razane Jahan Khatun ta ɗago ido cikin wani irin yanayin barazana ta ce, zan rasa mijina fa kika ce. A kan Ara? Tab, ashe a Najeriya za a fara kuwar tashin duniya, don kuwa tana dab da ƙonewa ƙurmus. Me yasa za ki ce? Wai me kike nufi ne, Moda? Murmushi mai sanyi Dilshad ta yi tana mai sauke ajiyar zuciya ta ce, kar ki min wani kamar baki sani ba, Katun, ni da ke ne a nan, babu wani batun ɓoye-ɓoye. Tuni Jahan Khatun ta sauke kanta ƙasa ta yi tsit, wani shiru wajen ya ɗauka na ɗan wani lokaci. Da ta ɗago eyeball to eyeball suke kallon juna. Dilshad ta ce, Katun, ki yi tunanin wata rana dole gaskiya zai fito, kuma dole Hamud zai san cewa Kamil ɗanki ba jininsa ba ne, jinin saurayinki ne ɗan sarki Mahir. Hamud zai san kin riƙe cikin wanda suka raba shi da iyayensa a cikin gidansa. Kin ga ke zai rabu da ke, haka ni ma zai watsar da ni, don babu cin amana a tarihin zuri'ar 'yan uwantakarmu da shi. Amma kuma akwai tarihin halacci da kuma soyayya, da shi kuma zan yi amfani na ɗaure tasirin aurenki kafin na bar ki a duniya. Yes, idan kika ce na nuna hoton Sa'ud ga Junnut don ta so shi fiye da Kamil ne, ba ki yi daidai ba. Ai ni ma ina son Kamil ɗin amma ba da Junnut ba, shi yasa kika ga ban haɗa su ba tun farko. Daga yanzu Junnut ita ce makamashin rayuwarki. Da babu gwara babu daɗi. Ki daina tunanin sihiri ya binne gaskiyar maganar asalin Kamil, tunda wata rana ni kaina zan mutu, kin san kuwa komai ƙararre ne. Doka ce, dole Khaldun Sa'ud ya auri jinin mu Junnut, kuma wannan shine ƙullin auren da zai baki damar zama a rayuwar Hamud na har abada, ko da asirinmu ya tonu.
Na san Hamud da matarsa ba za su so tozarta rayuwar ɗansu ba, kin ga kenan Junnut za ta kasance ƙashin kifi a wuyarsu. Duk abin da zai faru ba zai yi muni ba ko don darajar wannan aure. Kina fahimtar ta? Kin ji ko? Kina ji na ko ba kya ji? Jiki a matuƙar sanyaye Jahan Khatun ta ce, na ji. Lallai na yi wauta mama, a gafarce ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.